على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
نعم. ما شاء الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ni tun da aka fara lakcan nan, abinda ya tsima ni yake birge kuma yake kiɗima ni sosai, wato duk malamin da ya zo, ku lura da wani abu, wani abu ne ya kamata ku ɗauke shi a samin kowa in ya je gida ya duba shi. Duk malamin da ya zo zai yi khutbatul haja, in ya gama sai ya ce fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin. Gashi duk kun haddace. To me yasa?
Yau da kullun da ake ta karanta.
To me yasa Ahlus sunna kullum malam in zai karatu sai ya ce fa inna asdaqal hadisi kitabullah? Me yasa? Ya ce wa khairul hadi, wa khairul hadi, sai ce hadi wa? To me yasa? Sabida sansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabida ƙaunarsa da littafin Allah. Ya fifita duk wani littafi a duniya, ya fifita alƙur'ani akan kowane littafi, ya fifita shiryarwar manzan Allah, shiryarwar manzan Allah akan kowace shiryarwa. To dan Allah ku gaya mun, mutumin da kullun fara karatunsa abin da yake faɗa kullun wannan ya zama jiki a jikinsa, kuma ya zama na sabida yawan maimaitawa kowa ya haddace. Kuma yanzu ka zo ka dubi wannan ka ce wai shine kuma zai dawo ya ci mutuncin annabi. Dan Allah an yi adalci a nan? An yi adalci a nan? To tsaya ku tsaya kuma mu ji su kuma khutbatul haja din su. Ya himmata Sheikh, ihdiri lana bi hadha al-mahdar ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بالظفر. Malam Bashir, wannan ita ce ko ba shi ba ne? Me kuɗi bi? Kun san me ya himmata Sheikh wa? Wato mu idan mun zo irin na manzon Allah muke. Wannan khutbatul haja din da tana nan a hadisin Bukhari fa. Manzon Allah ne yake yi, sai muke koyi da shi dan mu samu shiryatarwar manzon Allah.
Amma suka ajiye ta manzon Allah, sai su ce ya himmata shehu, sai su kirawo himmar shehu cewa ya halarto wajen da suke wannan abin ya taimaka musu,
Mushrikai.
kuma ya kawo musu liɗifi. Dan Allah, wannan ko ba a gaya maka menene wannan? Shirka ne. To da wannan za a kwatanta da mai buɗewa da fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sai a kwatanta a ce ni wai kai da kai shi da yake buɗewa da himmar shehu, kai da kake yin wannan, sai a ce kai ne makiyin annabi, shi kuma shi ne mai san annabi.
Salatin sama na fati.
Eh, ta yaya wannan zai haɗu? Tilka idan qismatun diza. Wannan ba zai taɓa haɗuwa ba. Kuma mu dubi wani abu, kullum malamanmu za ka ji abin da suke ƙoƙari su ce maka at-tauhidu awwalan, koyar da tauhidi. Ba abin da malam ya sa a gaba yake ƙoƙarin yi kullum aƙida, aƙida, tauhidi. Kuma wallahi wannan shine himmar duk wani annabi da Allah ya aiko. Idan muka koma cikin Alƙur'ani za mu ji duk annabawa, wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Sai ce
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wa ila samud akhahum salihan.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Qala ya qaumi ibudullaha.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wa ila Madyana akhahum shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Kai da gaba ɗaya ma idan aka dinga jero duk annabawa sai sun buɗe da wannan. Duk annabawa sai sun buɗe da tauhidi. Gaba ɗaya sai Allah ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Faminhum man hada Allah wa minhum man
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
To wannan
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Wannan shine himmar duk wani annabi da Allah ya aiko. Farko tauhidi, farko magana ce ta ta Allah. Saboda haka farkon abin da mutum zai fara dasawa a zuciyarsa wallahi shine tauhidi. Idan baka san tauhidi ba, baka san Allah ba, baka san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne sai ka san tauhidi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da malam fa ya kawo fa, tarbiyya ce manzon Allah yake koya wa Ibn Abbas. Yace ya gulam inni uallimuka kalimati ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidu tujahak. Sai ce wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sa'alta fas'alillah. Idan zaka yi roko ka roki Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billahi. Ka duba yanda manzon Allah yake koyi wannan. Wai amma sai na ji wani jahili wai wajen wa iza sa'alta fas'alillah ɗin nan sai ya kawo wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabi, ya ce tambayanni, ya ce as'aluka marafaqatika fil janna. Dan Allah, duk ɗalibin ilimi a nan wajen da ya je ibtida'iyya ya san wannan as'aluka murafaqatika fil janna da wa idza sa'alta fas'alillah akwai bambanci ko ba bambanci? Wai amma sai ya hada da wannan da wannan dan ya ce lalle ana roƙon manzon Allah. Dan shubha. Kuma wallahi shi kansa ya san abin da yayi ƙarya yayi, ko kuma ban sani ba, ko ba ƙarya ko jahilci ne bai sani ba, amma dai ba yanda za a yi ka haɗa wannan da wannan.
Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Ga aya cikin Alqur'ani birjik da yawa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka duba cikin yaƙin Badar, Allah yake cewa iz tastaghithuna rabbakum.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Ka duba suwa suke neman taimako, sahabbai ne fa. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sahabbai sai suke neman taimako wajen wa? Wajen Allah. Wajen Allah suke neman taimako. A yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma daga hannu yana addu'a, wajen wa yake neman taimako? Wajen Allah. As-sayyidina Abubakar yake cewa ya Rasulullah, kafaka manashadatuka rabbuk. Yace ko ba kai ba ne kai wannan roƙon za a amsa, ballantana kai. Saboda haka ya kamata mas'ala ta tauhidi, magana ta gaskiya, wallahi ba a sassauci. Wannan yana daga cikin usulubin mala, dalilin da ya sa ya nanata. Yanzu ya faɗi bayanin usulubinsa, don na so na feɗe Hausar. Dukkaninmu nan Hausawa ne, dukkaninmu nan Hausawa ne. In dai aka ce maka ko me take nufi, kai ka sani ta sama ake nufi, girmamawa ce, na saman ake nufi, kowa ne. To abin da ya sa ya nanata don ya tabbatar maka ba a roƙon manzan Allah cikin abin da ba mai iya yi sai Allah. Wa ake roƙo? Allah ake roƙo. Kuma wannan fa ba wani ne ya koya mana ba, wallahi manzan Allah ne koya. To ta ya za a yi ka bar koyarwar manzan Allah, ka bar abin da manzan Allah ya zo shekara 23 yana gina tarbiyya a kai, kai jifa da shi, ka ce kai ga wanda za ka karɓa? A cikinsu fa na ji wani yana cewa, sai da na ji hankali na ya tashi, wai akan wata bid'a ya ce ko manzan Allah ya ce kada su yi sai sun yi.
Maulidi, maulidi.
Ko manzan Allah ya ce kada su yi sai sun yi. Dan Allah wannan ka taba jin wani ya fito ya ce wannan yayi munin ladabi ga manzan Allah?
Ka tuna mu malai, na gani. Na ga bidiyon.
Ya ga bidiyon. Ko ya ce kada su yi sai yayi. Sai na tsaya na ji menene hujjarka, sai ce wai alhurmatu aula min at-ta'a. Me wannan me alhurmatu? Ina hurma din? Hurma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka bi shi. Wa in tuti'uhu, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi shine zaka tsira. Qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fa in tanaza'tum
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
To kaga wannan shine ka'ida. Wannan shine ka'ida, ya kamata mutane mu lura da wannan. Shine ka'ida. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma wallahi shine soyayya ga manzon Allah. Dan aka ce wa alamatu hubbihi ittiba'u sunnatihi. Alamar kana son manzon Allah shine ka bi sunnarsa. Alamar kana son manzon Allah shine ka bi sunnarsa. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine babban abin da za mu lura da shi. Wannan magana da aka ɗauko na cewa wai a'a, wai a koma lafazin muke kallo, lafazi duk mu Hausawa ne, ba wanda zai mana laye akan lafazi. Wani yare ne tun kana yaro ka tashi da Hausan nan? Kuma wannan fa tarihi ne ƴan uwa yake maimaita kansa. Kun san wannan istigasa bin nabi ɗin nan? A cikin magabata kun san yana daga cikin abin da yasa Ibn Taymiyyah Aka sa shi a kurkuku.
Gashi ga littafi.
Istigasa Ibn Taymiyyah ya ce ba za a yi istigasa da manzon Allah ba. Aka yi masa ca.
Akai ne?
Akai ne, aka yi masa ca, aka kai aka kawo, aka ce ka janye, ya ce ba zai janye ba. Aka ce ya janye, ya ce ba zai janye ba, ya ce sai dai a sa shi a kurkuku. Wallahi akan wannan Ibn Taymiyyah ya shiga kurkuku. To saboda haka ƴan uwa, wallahi duk Ahlus sunna ya gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Duk Ahlus sunna ya gode wa Allah. Kaga wannan haɗuwar tamu, wani abu da zai haska muku guda ɗaya shine, wato Ahlus sunna, dan watakila kana nan masallacin za ga Dr. Idris wataran yayi wa wani malami raddi, kuma malamin gashi ya zo. Kuma kana kan Facebook sai kaga wani malami yawa Dr. Idris raddi, gashi ya zo. Kun san me yake nunawa? Wallahi ikhlasi ne wajen da'awa. Ikhlasi ne wajen da'awa. Kuma ba za a haɗa da Dr. Idris da Malam Wane da Malam Musa da waye a haɗu a cutar da al'umma ba. Ba za a haɗa ba, saboda me? In Dr. Idris ya ga abin da Malam Musa yi bai fahimce shi ba, ya ga kuskure ne, sai ya gaya wa al'umma ba daidai ba ne. Idan Malam Musa gobe ya gani, sai ya gaya al'umma ba daidai ba ne. Saboda me? Wallahi wannan shine amana ta ilimi. Amana ta ilimi. Dan duk cikin malaman ba wanda yake masumi. Ba wanda yake masumi. Amma gashi kuma akan mas'ala ta tauhidi gashi kowa ya haɗu. Kasancewa soyayyar tana nan, amma me yasa ake faɗan kaza? Wallahi tallahi sabida riƙe amana ta ilimi. Ni ina ɗan shekara 15, sha ban fi 17 ba, ban kai 20 ba. Ina masallaci, Malam Ja'far rahimahullah ya tashi yayi huɗuba. Huɗuban nan ta tsima mu. A masallacin Ɗorayi, ba na mantawa. Ta tsima mu. Ina sahun gaba. Yana gama huɗuba. Ba na manta wannan. Na riƙe shi sosai, ina hangen, ina tuna lokacin da aka yi. Malam Abdul Wahab ana saukewa ya tashi kawai sai ya ɗau loudspeaker. Ya ce, "Malam Allah ya saka masa da alheri, ya yi huɗuba mai kyau, amma hadisin da ya jawo na kaza na kaza bai inganta ba." Su waye suke wannan in ba Ahlus sunna ba? Yanzu duk abin da na faɗa, wallahi in akwai wani abu da bai inganta ba, ina jin na ba da kai da ya ce kai abin da malam ya faɗa ba daidai ba ne, bai inganta ba. Dan kada ku je ku tafi da gurɓataccen ilimi. To wannan shi kaɗai wallahi shi zai baka nutsuwa a cikin tafiyar sunna. Sabida yi dan Allah, amana ta ilimi, kiyaye kwakwalan al'umma kada a ba su gurɓatacciyar aƙida. Wallahi mutum zai cuce ka a komai. Idan mutum ya ha'ince ka a dukiya, wallahi mai sauƙi ne. Mutum ya ha'ince ka a harkar kasuwanci mai sauƙi ne, a iyalinka mai sauƙi ne, amma wallahi babu bala'i da musiba irin mutum ya ha'ince ka a cikin addininka. In ka je lahira malam, me za ka gaya wa Allah? إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Ka gani? وقال الذين
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
وما هم بخارجين من
وما هم بخارجين من النار.
Yanzu wanda ya sa ka a cikin wannan ƙarshe ka je ka shiga wuta, ka je ka shiga wuta, me za ka ce wa Allah? Kuma idan aka haɗu da a wutar fa, ba fa cewa za yi kai ya haƙuri, ai wannan ne ya ɓatar da kai ko kai fito, tsinene ne ya za ku.
Ina ne.
Wa qalat ulahum li ukhrahum
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل.
falamma Na'am, fadhuqul azabi ma kuntum takfurun.
Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal ins.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Na'am, kullama dakhalat ummatun
كلما دخلت أمة لعنت أختها
hatta idza daraku fiha jami'an.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Rabbana haula adalluna fa'atihim azaban dhi'f. Sai Allah ya ce me?
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Sai Allah ya ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wailul li ahli an-nari, na'udhu billahi minan nar. Wannan shine sakamakon duk abin da zaka ga malaman sunna suke gujewa al'umma. Shine sakamakon duk abin da suke gujewa al'umma. Saboda wannan tsinene ne kun ga Allah ya faɗe ta, wallahi sai an yi ta ranar tashin alkiyama. Tabbas sai an yi ta. Kuma Allah ya gaya mana ya ce za fa a yi, za fa a yi, amma sai ya gaya mana mafita ya ce ga inda za ka bi. Saboda haka wannan al'amarin duk da ake ba al'amari ne na wasa ba mara. Ba al'amari ne na wasa ba ka zo a yi wa'azi kai kabbara ka tashi ka ji daɗi ka mori, a'a ba shi ba ne wallahi. Al'amari ne na waƙi'i ne yake faruwa. Ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Ka san wa za ka ba wa amanar addininka. Yanzu duk wanda za ka ba wa amanar kuɗi sai ka bincika. Kafin ka bayi sai ma ka tambaya ka ce, wane yana cinye kuɗin mutane? Wane kaza? In ka ji labarin ya cinye kuɗin mutane za ka bashi? Amma yanzu sai ka ji mutum yana yawo ɗan bid'a, yana raban bid'a, yana tallan bid'a, yana kaza, kuma ka je ka bashi amana addininka. Wani irin hasararre ne kai? Ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ga irin tsinene ne yadda za a yi ranar tashin alkiyama, wanda kuma ba ka da uzuri. Allah ya riga ya faɗa. Dama Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Saboda haka ni a nan wajen abin da nake faɗa, ya kamata mu shiga taitayin mu. Wallahi mu shiga taitayin mu. Sannan mu kiyaye al'amura na tauhidi. Mu kiyaye al'amura na tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yafi tsanantawa baya tsanantawa akan komai irin yanda yake tsanantawa akan tauhidi. Sahabbansa idan suna gabansa koyaya wani sahabi yayi wasa da tauhidi, koyaya aqida akai wasa da ita, wallahi sai ya nabbahar, sai ya nabbahar, sai ya fadakar. Saboda haka wannan shine. Saboda haka waɗannan abubuwa ‘yan uwa su ne kaɗai abubuwan da ya kamata mu ɗauki darasi a nan wajen. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana.
Allah biya malam kake
Wassalamu alaikum.
Ya sauran mutane biyu kuna yanzu na kuka kira yanzu shi ne Malam Umar Abubakar wanda aka fi sani da Abu Abdullahi As-Salafi. Malam kake su Allah saka Allah biya.
الحمد لله الذي أرسل الرسل إلى المكلفين إيذارا منه وإنذارا، فأتم بهم نعمته على من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وأقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وحجته على عباده وأمينه على وحيه، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها ليلها كنهارها، ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك، لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubun dubatan godiya tare da jinjina sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Muna neman taimakonsa shi kaɗai, muna neman agajinsa shi kaɗai. ‘Yan uwa masu albarka, iyayenmu, malumanmu su riga da sun gabatar da komai. Mun shiryo shiri na musamman, amma ba lokaci. Wallahi na zo da littattafan da ba za su kasa 60 zuwa 70 ba. Mun zaci abin da muka zata na waɗanda suka kai wannan maganan da gaske suke, to sai dai Allah ya karya su. Don haka a takaicin takaitawa, maganan da zan yi kawai guda ɗaya ce. Me suka faɗa game da Dr. Abdulaziz Idris Bauchi hafizahullahu? Wani ƙazafi ne suka yi? Suka ce menene? Yayi magana da ta ƙunshi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? A ƙarƙashin nan ba ku fahimci Allah Ubangiji ya shirya tozarta su da tona musu asiri ba, ta yadda dakta ba wai wani larabci ba ne ya ja belle a rudi jahilai, magana ce wacce aka faɗe ta da Hausa wadda kowa ya san manufarta, ya san gaba ɗaya abu a fili yake. Yau idan da wani larabci ne, to da za a iya ruɗan wani a ce eh, zagin ne, saboda watakila kai baka san fassaransa ba. Nukta ta farko. Nukta ta biyu, tasatturi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, fawallazi nafsi biyadi, ɗan ɗariƙan Tijjaniya, wallahi thumma tallahi, bai da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaƙa ta soyayya. Zan kunto ta da faɗi. Wallahi thumma tallahi, ɗan ɗariƙan da yake yin ɗariƙa a bisa ilimi, wallahi akwai shakku game da ya amince da musuluncin as-sadiq al-masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba maganan ɗani muke ba, ga littattafai da dama za mu buɗe. Idan ba su san karatun ba, mu nuna musu inda karatun yake. Ya rage na faman sha'a wa man sha'a. Jawahirul Ma'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani ne, bugun Darul Fikiri. Akwai, ban zo da littafin ba, yana ɗaki nan. Akwai littafin Inyasi, Albayanu Wattibiyan ko Albayanu Wattibiyan, ya ainihin yi da'awar cewa an yi ƙari a cikin wannan Jawahirul Ma'anin. Sai ya ainihin yabi wannan Jawahirul Ma'anin wanda Aliyu Sise ya yi ta haƙiƙinsa. Na rantse da Allah, akwai abu ba ƙari aka tuhuminci nan ba, to wallahi a nan akwai shafi biyu a jere wanda babu shi ma kwata-kwata a cikin wannan. Ma'ana wani kafirci ne, wata aƙida ce wacce ba ɗan da ya isa ya ba ta kariya, to sai a ce menene dassi ne. Ba haka aka soma ba. Malam Bashir Argungu, Malam Sani Rabiu Alkalmi da jagoran baki ɗaya Malam Musa Yusuf Asad Sunna, farko idan aka karanto irin waɗannan ƙarerai sai su ce menene? Babu. Rasul Jarima ya ƙare shekarunsa yana yawo yana cewa ƙarya ne, a ɗariƙan Tijjaniya babu inda aka ce Salatul Fati tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000. An yi haka ko ba a yi ba? Allah da ya kawo zamani da ya tashi wulaƙanta shi, ya nuna maƙaryaci ne, maha'inci ne, bai ɗauki rayuwarsa ba sai da aka kai wani zamanin da idan baka da Jawahirul Ma'anin, to a cikin ɗakinka idan an hana ka an ce kada ka je idan suna wa'azi, iya gudunka iya ladanka, to kana zaune a ɗaki za a je a saka Jawahirul Ma'anin a kwamfuta a nuna maka inda aka rubuta gashi nan Salatul Fati tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000. Kana kwance a ɗakinka baka da Jawahirul Ma'anin, za a nuna maka ka gani da idonka.
Don Allah ya walakanta shi, ya kaskantar da shi ba tare da ya mutu ba. Allah ya nuna masa wannan. Kowa ya gane makareci ne ko kowa bai gane ba? Baccin haka da rayuwarsa an samu waɗansu daga cikin sufaye waɗanda suke ganin su za su iya ibanta da faɗi, sun fito sun bayyana wannan. Daga ciki akwai Sheikh Mansur Kaduna. Na sani wannan bidiyo ne muntashir.
Ina da shi ma.
Kada in ja da faɗi, lokaci ya ja. Jawahirul Ma'ani, bugun Darul Fikiri, dukkanin wani wanda ya zo ya ce maka ga abu kaza bai yadda da shi ba, na rantse da Allah bai iya kare shi ne. Kuma na rantse da Allah, ba Shehu Inyasi ba, ba Tijjani ba, shaidan da ya fi kowa shekaru cikin bani Adam, idan shi za a dawo da shi a ce ya kare Jawahirul Ma'ani, wallahi bai zai iya ba, wallahi bai zai iya ba. Don haka ‘yan uwa, abinda nake faɗa, Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikiri wannan da ke hannuna, ka duba juzu'i na farko, shafi na 86, mukalla mai Shehu Tijjani ya faɗa a wuri, shafi na 86. Wannan maganan da ya faɗa ba shi kaɗai ya faɗe ta ba. Inyasi ya koma cikin littafinsa Jawahirul Rasail, gashi nan koren nan. Shi Jawahirul Rasail ɗin juzu'i guda biyu ne, kuma akwai ziyada. To ka tafi a cikin wannan ziyadan ɗin, shafi na 9, ya ba mu wannan magana ta Shehu Tijjani kariya. Wace magana ce Shehu Tijjani ya yi a nan? Ya yi magana, ba suna tuhumar mu cewa muna kafirta musulmai ba? To a nan yake ainihin gaya wa duniya cewa ko da muridi idan ya kuskura ya bi son zuciyarsa to kafiri ne. Ko da muridi in ya kuskura ya bi menene? Ya bi son zuciya, abin da yake son zuciya ne, to ya kafirta. Afwan, abin da ya faɗa kenan. Sannan da ya faɗi wannan da'awar, sai ya sake komawa a ainihin shafi na 86, idan ka dawo baya, sai ya ainihin jingina son zuciya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Amma kada ku manta, a can akwai inda ya baka ka'ida, ya ce ko da muridi ne in ya bi son zuciya to ya kafirta. To sai ya dawo, bari mu karanta shi ɗaya bayan ɗaya.
Ba lokaci ya dai kawai ka ɗan takaita.
To shikenan, da ya dawo shafi na 86, sai yake cewa annabawan Allah alaihi salatu wassalam suna bin son zuciya. Amma a can ya baka menene ka'ida? Ko da muridi, ba wai malami ba fa, in ya bi son zuciya ya kafirta. Sai ya dawo ya ce maka menene? Annabawa suna bin son zuciya. Jawahirul Ma'ani, Darul Fikiri, shafi na 141, muna cewa qul innama ana basharun mithluna.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah madaukakin sarki yace qul ya Annabi Muhammad, ka gaya musu, innama ana basharun, sani dai ni mutum ne, mithlukum, kwatankwacin ku, ta ainihin ni ba mala'ika bane, ta ainihin ni ba Allah bane, kwatankwacin ku ta yadda kuna ci ni ma haka nake ci, kwatankwacin ku ta yadda kuna saka sutura haka nake saka sutura, amma babu, ba a taɓa yi ba kuma ba za a taɓa yi ba wani wanda zai ce maka wai mislu kuma anan ana nufin a wajen daraja. To amma Shehu Tijjani, Jawahirul Ma'ani, Darul Fikiri, shafi na 141, yace bashariyar annabawa maujuda ce li talabilin gimasi fi shahawati, sawa'un kanati shahawa muharrama aw halala. Yace bashariyar annabawa samammiya ce wajen jansu izuwa ga bin sha'awarsu, don kada ka ce a sha'awa ta ƙiyamun laili don haka halal ce. Sai yace sawa'un kanati sha'awa muharrama aw halala. Bisa ga waɗannan ƙa'idojin, kaga Shehu Tijjani ya baka ƙa'ida ta farko, yace muridi ma idan ya bi son zuciya ya kafirta ko? To sai ya dawo ya manna wannan son zuciyan da bin sha'awa izuwa gawa, izuwa ga annabawa. Me yake so ya fahimtar da kai? To Shehu Inyasi ya fahimci wannan magana.
Sai ya koma cikin wannan littafinsa Asirul Akbar. Idan kana tuhuman wannan, ga wannan rubutun hannun Inyasi ne. Daga Senegal aka kawo mini shi, rubutun hannun Inyasin ne. A nan sun ɗan ciccire waɗansu abubuwa waɗanda idan ka koma a nan za ka same su. Ga nuska ɗaya a hannun babban malamin Malam Bashir Argungu. Ita ma in ka duba sai ka samu akwai abubuwan da an cire su a nan, waccan ce ta asali. A nan wannan nuskan zan kafa hujja da ita, dalili ita ce in ka je kasuwa za ka iya samunta. Ka duba shafi na 45, a ƙarshensa sai yake cewa ɗan Tijjaniya akwai matsayin da zai kai, ya ce wa fi hadhal maqam. Menene maqam? Akwai a cikin wannan matsayin, ba fa musulunci ba, a Tijjaniya, annallaha, wanda ya kai wannan matsayin zai ce lalle Allah maɗaukakin sarki ma aujada illa Muhammadan wa ma arsala illa Muhammadan, har izuwa inda ya ce wa Muhammadun ma salla qattu, wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallah ba. Wa Muhammadun ma salla, ya doktor, a ɗan taimake mu da wannan wuri. Wa Muhammadun ma salla qattu, gashar ko ido na ne ni kaɗai. Yake cewa wa Muhammadun ma salla qattu wala sama wala hajja wala jahada wala nakaha wala walada wala wulida.
Wala wulida wala walada.
Annabi Muhammad Inyasi da yake ya fahimci wancan karatun da Shehu Tijjani yayi na cewa muridi in ya bi son zuciya ya me ya fita musulunci, ya kafirta. To da ya fahimci wancan karatun, akwai ire-iren waɗanda zai a cikin Jawahirul Ma'ani, ba lokacin bayyana su, amma ku tare mu idan mun koma gida, waɗannan makaman duka za ku gansu akan kwamfuta, akan social media. Za mu bayyana muku. Wallahi la ujahidanna idaka ma abqaitani wala aj'alanna qitalahum daidani wala afdihannahum ala ra'sil mala wala afriyanna adimahum bilisani wala atbi'annahum ila haythu intahaw hatta yuqalu ab'ada abadani wala akshifanna sara'iran khafiyat ala du'afa'i khalqika minhum bibayan, har izuwa ƙarshe. Wannan shine alkawari da yake tsakaninmu da Ubangiji. Alkawarin da muka ɗaukar wa Ubangiji, ba shubuhar da ɗan bidi'a ɗan 2000 zai zo da ita face sai mun murƙushe ta, mun bayyana wa duniya. Don haka Inyasi da ya zo a nan sai ya ce annabi bai sallah, annabi bai taɓa sallah ba. Yabo ne ko zagi? Na rantse da Allah, na gaya muku, wanda yake da alaka da annabi ba zai taba alaka da wannan ɗariƙar ba. Me suke zargin dakta? Bai nemi taimakon wa ba? Tijjani, annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya siya cikin wannan littafin, ka garzaya duk wani bookshop da yake kusa da ku, zaka iya samun wannan littafin, don bai cikin littafan da suke da wahalar samu. Juzu'i guda biyu ne, akwai ziyada na shi. Ka duba juzu'i na biyu, shafi na 125, a wurin cikin tambayoyin da ake yi wa Inyasi, aka tambaye shi, shin ka taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya bada ansa. Aka sake masa tambaya, shin kana son haɗuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce bai son haɗuwa da annabi, bai son ya so haɗuwa da annabi. Ya doktor, ba ni zan karanta ba, zan buɗe ka duba mana, ko ni ne ban fahimci karatun ba? Ko ni ne ban fahimci karatun ba? Juzu'i na biyu, shafi na 125.
Ya huta.
A yi haƙuri wannan kan.
Ya buɗe hankali.
Ya doktor, a karanta.
Ba shi huta. Ba shi huta. Ya huta.
To. Ka fara mana daga nan. Kaga anan wa ake tambaya? Daga nan ne zamu fahimci wannan damirin na hu ya'udu ila man.
ثم قال
Kai bakin ka cikin speaker ne.
نعم. ثم قال
A anta min al-aqtabi.
من العظماء من الأطباء؟ فقلت لا، لا أدري، ولكني سمعت متجاذبين
Yaquluna.
Takardan ku ya goge.
Eh, lalle
Yaquluna yuqalu laka.
Ya dan goge ne.
Ya goge ne, ba ma karatu ne.
A taƙaice dai abin da yake faɗa, a taƙaice abin da yake faɗa daga wurin, sun makala cikin tambayoyin da ake masa, aka ce: "A anta minal aqdabi? Kai Inyasi kana cikin qudubai?" Qultu, sai ya ce: "La adari, ban sani ba. Walakin ni sami'tul mujazibina, sai dai na ji waɗanda suka yi jazabi, yataqawwaluna bidhalika, suna ainihin ƙarya akan haka," domin taqawul yana nufin ƙarya. Sai ya ce: "Wa rubbama ra'au fi halin thani wa mashhadin wa ma taqaddama." Ya ci gaba da bayani, sun maƙala, har aka zo aka tambaye shi: "Wa hal tara rasulallahi? Shin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qazatan, a farke?" Daman ya faɗa ba zai yi a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a farke, a cikin Suratul A'raf, idan ba na manta ba, cikin tafsirin sa ya faɗi wannan. Don haka ya ƙaryata kansa da ce bisa ga da'awar da yayi a waɗansu littattafai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ثم قال: وهل ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة ومناما كبعض الرجال؟
Sai aka tambaye shi: Shin kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farke da kuma a cikin bacci, kamar yanda wasu rijalu suke ganin Annabi a farke da bacci? Rijalu a nan sufaye. Ehe, sai ya ce:
أرجو ذلك من الله.
To ina son dai in ga Annabi din, sawa'un ko a farke ko a me, ko a bacci. Ehe.
وأحبه صلى الله عليه وسلم.
Kuma ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan nukta ban dan yi wani taliki, kada wani ya ce to ai yayi magana mai kyau. Ka fahimta, mu addinin mu na Musulunci, idan za a baka shekaru sama da gaba da abada, a minti ɗaya akwai aikin da za ka yi ka ainihin rusa wannan aiki da kai na tsawon shekaru. Don haka ne, saboda ka fahimci kasantuwar ka daɗe kana ayyuka nagartattu bai baka lasisi ka faɗi kowace irin magana. Don haka ne aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Walaƙad uhiya ilaika wa ilal ladina."
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Ya isa. Wannan magana ce wacce aka yi ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana nufin al'ummarsa. An ainihin yi ta ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ka san darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto idan Allah zai faɗa wa Annabi cewa idan da zai yi shirka guda ɗaya zai ainihin lalata ayyukansa kuma zai kasance cikin taɓaɓɓu, to kai ka zo ka dubi kanka. Ma'ana irin abin da Hausawa suke faɗa, an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. To ku fahimta, kasantuwar ya ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi lasisin ya zo ya muna ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ba shi lasisi ya zo ya faɗi baƙan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ba shi lasisi ya zo ya yi taɓargaza ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam? To shikenan, idan mun faɗi haka, idan mun fahimci haka, mu je gaba. Me ya ce?
وأعرفه معرفة لو أدركته حيا وصاحبته لما زادني في دينك.
Fi dhainika. Na'am. Sai yake cewa wa a'rifahu, wa a'rifuhu, lalle na san shi. Kaga fa bai gan shi a baccin ba, bai gan shi a farken ba, amma bari ku ji ƙarya. Ya ce wa a'rifuhu, na san shi, ma'arifatan, wani irin sani. Kaga sai ya kawo shi da nakira. Sai ya ce law adraktuhu, da na wannan sanin da na masa, to ko da na same shi hayyan a raye, wa ma sahibtuhu wa sahabtuhu, kuma na ainihin na ainihin sahabce shi, bi ma'ana na zamanto kaman daga cikin sahabbansa, ko kuma ya zamanto na yi mu'amala da shi hakan nan. Me zan fasara wa sahabtu? Na aboce shi. Na'am. Lama zadani, to hakan din ba zai ƙara mini sanin shi sama da saninsa da na yi a yanzu ba da komai. Wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba? Shikenan, sai aka ƙara. Wai na koma baya ne saboda ku fahimci ba datsel muka yi ba fa. To ga magana sun makala, wannan tana da girma. Don Allah 'yan uwa, kowane musulmi muna ba shi haƙuri kafin mu karanta wannan magana.
ثم قال.
Sannan ya ce:
أتريد أن تلقاه؟
Shin kana so ka haɗu da shi? Waye? Maganan wa ake? Maganan wa ake? Sai aka tambaye shi: A turidu an talqahu? Shin kana so ka haɗu da Annabi Muhammad as-sadiq al-masduq?
Shin kana son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan musulmi ne, me zai ce? Idan musulmi ne, me zai ce? Sai ya ce me?
قلت إني لا أريد.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Qultu, shi Inyasi sai ya ce, la uridu, ban nufin haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba tambayansa aka yi ba, aturidu an talqahu, shin kana son haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Qultu, sai ya ce, la uridu, bana nufin haɗuwa da shi.
وإن كنت أريد.
Idan da na kasance ma ina son, ina nufin haɗuwa da shi.
فأريد ألا أريد.
To yanzu ina son in daina son, in daina nufatar haɗuwa da shi.
فما يريد المريد فذلك الذي أريد.
Yace ni dai abin da muridi yake so ko ni shi nake so, amma maganan son haɗuwa da Annabi wannan aje shi. Inyasi a Jawahirur Rasail, juzu'i na 2, shafi na 125, an tambaye shi kana son haɗuwa da Annabi? Yace bai so, kuma bai son ma ya so haɗuwa da Annabi. Dukkanin wanda aka yaudare shi da cewa ɗariƙan Tijjaniya zikiri ne da istighfari da salati, ya ainihin ruɗu ya bita akan wannan, yanzu yana da sauran hujja da zai ci gaba da binta akan wannan? To wannan dama shine daga cikin dalilan da ya sa muka zage dantse, kuɗin mu 5, 10 duka littafi yake karewa, mu hana idon mu bacci saboda mu bayyana wa duniya, mu bayyana wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam hakikanin gaskiyan al'amari. Wala akshifanna sara'iran khafiyat ala du'afa'i khalqika minhum bi bayani. Shin kuna tsammanin zan tambaye ku akwai wani ɗa da wata mace ta haifa wadda zai zo ya saki baki a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma ya ainihin ce bai sallah, ya ce bai son haɗuwa da shi, Allah ya bar shi haka bai maida shi aya ba? Kuna zaton haka zai yiwu? To Allah ya nuna mana aya akan Inyasi. Allah ya nuna mana babbar aya da in dai mutum ba kangararre ba ne, in dai shi ba hazzi ba ne na shaidan, wallahi Inyasi ya zamanto aya. Amma kafin nan ba mu labari yaya Fir'auna ya mutu.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Me Allah ya ce masa?
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Maimaita.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah madaukakin sarki ya ba mu tarihi, kacokan tarihin da yake cikin Alƙur'ani, yana ainihin ire-iren waɗannan suna haska mana na duk wanda ya aiki kala kaza fa ga makomarsa, ga yadda akibarsa za ta kasance. To sai aka ba mu labarin Fir'auna da ya yi taɓar gaza, ya yi fada da annabin Allah, amma duk taurin kansa, wanda ittifaƙan ne ban san wani ni dai a ƙaramin karatuna ba wanda yake da taurin kai irin na Fir'auna ba, amma duk da yake jin ya buwaya da mulki, amma wallahi da ya zo mutuwa sai da ya rusuna wa Allah madaukakin sarki, ya nuna gajiyawarsa, ya yi ƙoƙarin tuba, ya yi ƙoƙarin bin addinin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Amma sai Allah madaukakin sarki ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai yanzu alhalin ku ka saba mini, kai imanin da addinin da na turo, ka kasance a ƙarshe aka karɓan menene tubarsa. Yaya mutuwar tasa ta kasance? Na'am. Fal yawma nunajjika li a ba wannan ba. To shikenan, a ƙarshe aya ta 1, aya ta cikin Suratu Mu'min, Allah madaukakin sarki ya ba mu yadda labari yadda kafirai, yadda tababbu suke cikawa, irin yadda idan sun zo mutuwa, irin halin da yake samun su, da yadda za su ainihin yi nadama a ɗan jinkirta musu.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Hatta idza jaa ahaduhumul maut, ita nake nufi.
Suratul Mu'minuna kenan.
Na'am.
Kace mu'min.
Na'am, a mu'minuna. Hatta idza jaa.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin yanda taɓaɓɓu hasararru idan sun zo mutuwa za su ainihin kasance. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Sai su menene roki Allah ya me ya mayar da su, ya dan jinkirta musu. Wannan shine halin menene? Halin kangararru mufsidai idan sun zo mutuwa. Wannan littafin shin a zatonku a iya kallon shi da kuka yi littafin ahlus sunna ne? Wannan littafi ne na ɗaya daga cikin ƙuduban ɗariƙan Tijjaniya wanda yake gani ya shata da faɗi zai iya ba wa Inyasi kariya. Shi ya zauna ya ce bari ya rubuta tarihin Inyasi na tsawon rayuwarsa har zuwa ga mutuwansa. Da ya zo yana ba da labarin mutuwa da ta riski Inyasi, me kuke zato idan har da a ce masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, da me zai cika? Da kalmar shahada. Da me zai cika? Da alamomi masu kyau na kwantar da hankali. Amma abinda wannan ƙudubin Tijjaniya Muhammad Awwal mutumin Zariya ya rubuta, yace Inyasi da ya zo mutuwa sai rinka ya rabbi khamsa daqa'iq, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5. Ku koma ku gwada shi da ayan cikin suratul mu'min, hatta idza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Waɗancan kangararrun fasikan ainihin da mutuwa ta zo musu me suke roƙon Allah? Qala rabbi irji'un. Inyasi da mutuwa ta zo masa me yace? Khamsa daqa'iq, ya rabbi khamsa daqa'iq. Da wannan ne wancan lokacin na kalubalanci duniya a lokacin da wa Nazifi Alkarmawi yazo yayi ainihin wata firya, yayi zuki ta maladaman, kun san sufaye ba sa jin kunyan ƙarya, yana ba da labarin karamar salatul fati, wai ga wata karuwa ta ƙare shekarunta tana karuwanci kaza kaza, an kai ta asibiti saboda mummunan cikawa da ya riske ta, ihun da take yi, wai jama'an asibiti ma wanda ma ba su warke ba sun fara fita, saboda menene? Ta tada wa kowa hankali. Wai amma da ya shigo sai yake ce mata, sai yake ce mata kawai ta ce salatul fati, sai take bashi labari menene, wai fa an nuna mata wutan da za ta shiga. Sai ya ce a ki kwantar da hankalinki, in kin karanta salatul fati ba za ki shiga wutar ba. Ba fa salatin annabi ba, salatul fati. Sai ainihin har aka kai ga matakin ta karanta, wai da ta karanta shikenan sai ta rinka yin slow har ta yi shiru. Can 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 sun dan wuce sai suka ji la ha'ila, wai ta cika da kalmar shahada. To shikenan sai na ce to ɗayan biyu wancan lokacin na ƙalubalanci duniya, na ce imma Inyasi makaryaci ne da yake cewa ai salatul fati bai karanta salatul fati, imma kuma karuwa ta samu karamar da Inyasi bai samu ba. Saboda menene? Shi da ya tashi cikawa, da ya tashi mutuwa mushe yayi. Karuwa ta karanta salatul fati a rana ɗaya a lokaci ɗaya, ta mutu da kalmar shahada. A dalilin me? A dalilin salatul fati. To wa ya fi cancanta da ya mutu da kalmar shahada? Da ita da Inyasi. Idan har da gaske ne ita Salatul Fatih tana da amfani, tana sa a mutu da kalmar shahada. To shi yasa nace in ma shi Inyasin irin al'adan malamai masu rubutun sha ne. Ka san shi mai rubutun sha ba za ka taɓa samun sa yana shan wannan rubutun ba. Kuɗin da ka kawo masa zai je ya sayo ruwa tacacce ya sha, kai zai tultula ma wannan bakin tawada. To shi ma Inyasi muka ce muna tuhumansa da wannan, yana sa mutane suna karanta salatul fati, shi kuma bai karantawa. Domin idan da yana karantawa bai kamata karuwa ta karanta a lokaci ɗaya ta samu amfani da karamar salatul fati, shi kuma ya karanta tsawon rayuwarsa bai samu wannan ba. In ko bai samu wannan ba, rayuwarsa ta zama to rayuwar banza. Amma fa kun san inda matsalar take? Annabi ya taba, annabi ya ce bai sallah, annabi ya ce ma bai son haɗuwa da annabi. Ta ya kuke tsammanin zai samu kyakkyawan cikawa? To ga inda matsalan take, ga inda matsalan take. Don haka ba mu za ku duba ku ce kuna son annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Wallahi ku je ku ruɗi waɗanda ba su san littattafanku ba, ba su san ku ba a cikin. To, don haka dai, insha Allah ta'ala, kamar yadda ku kalla mun zo da shiri amma ba lokaci, waɗansu littattafan ma suna masauki. Insha Allah ta'ala, in mun koma gida za ku ga Sawa'iqul Mursala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum. Mai magana na ƙarshe, kamar yadda aka sani, Malam Kanawi ne. Yanzu idan na kalli dakta na ce mai jahili, yabo ne ko zagi? Ta Shehu Ibrahim ya ce wa Annabi jahili a cikin Suratu Yusuf, a je a duba. Ƙarƙashin wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Wallahi kalmar jahili aka yi amfani da ita akan manzon Allah.
Sun jeje.
Kalmar me? Ya ce wa Annabi yana cikin jahilai. A je a duba. Sana a cikin Suratul Mu'min, ƙarƙashin afa man kana mu'minin kaman kana fasika, ya kira baban Annabi Abbas ya ce masa fasiki. Shikenan, wannan asamin ne muka basu. Shin da abin da suka ce an yi rashin ladabi ga Annabi, wanda suka jingina wa dakta, da shi da ya ce wa Annabi jahili, waye rashin ladabi ga Annabi?
Malamin na ƙarshe, likitan mahaukata. Malam Sani Lafi Alkalami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko, kafin na fara cewa komai, muna gode wa Allah wanda wani in ya tsara sharri ta nan kuma sai Allah ya yi fatayinsa. Tunda nake ban taɓa zuwa Bauchi ba, ƙarƙari na ce na bi hanyar Sumaila, amma sai gashi waɗansu sun yi tuggu.
Ne kalmar tuggu?
Tuggu ƙullalliya. To, tun daga Ghana na ƙaraso zuwa Lagos, ina ji an ce ai za a yi muƙabala, na ce a wannan namu ne, nama ya samu. Daga can na ringa tunani, ni ba tsuntsu ba, ballantana na taso. Sai wani bawan Allah ya kira na, ya ce kai, ya kamata ka je wannan waje. A lokacin aka nemi jirgi ba a samu ba saboda tafiyar ta taso a wannan lokaci. Jirgi ana samu kamar 60,000 da wani abu ko 70. Sai aka sa aka ce to za a bayar, amma sai an ninka 120,000. Wannan bawan Allah take ya ce na fahimci kana cikin yanayin da ya kamata a same ka a wannan waje. Take tura wannan kuɗi kawai, sai gani cikin ikon Allah a Kano. To amma kash, ina ganin ko akaramukallahu, ka san wani ya ce suna istikhara, suna duba ma na kiyama.
Eh, to ban sani ba ko sun ga za mu taho ne kila. To idan ba haka ba, ai bai kamata a janye ba. To amma cikin wannan abubuwan da suka faru, wala malam, na tausaya musu. Me na tausaya musu? Wa'insu kalmomi da suka ringa yi, shi yasa ni wa'azi zan musu. Akramukallahu, daga ciki na ji wani jahili ya ce wai ai tauhidi tsantsa ma shine haɗa Allah da manzan Allah. Wallahi abin da ya ce kenan. To kaga da ni na faɗi wannan, to da ni kafiri ne gaskiya. To amma kai ba zan ce kai kafiri ba ne, jahili ne kai. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake gaya wa wa'insu daga cikin Jahamiyya, ya ce da a ce ni ina kan abin da kuke kai, to da ni na kafirta. Sai ce amma ku ba zan kafirta ku ba, jahilai ne. To gaskiya akwai alamar rashin sanin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanda mu fara daga la ilaha illallah. Da yawa 'yan ɗariƙu sun ɗauka faɗin la ilaha illallah ne a baki kawai ka sha, ƙila su baka carbi kai ta ja. Amma da za a bincike ka, ƙila baka san ma'anarta ba, baka san me ta ƙunsa ba, baka san sharaɗinta ba, kawai kai haka aka ɗora ka akai. Wani daga cikin magabata aka zo aka ce masa, ashe shin la ilaha illallah ba ita ce ɗan mabuɗi na aljanna ba? Yace ƙwarai kuwa. Yace amma dukkanin wani ɗan mabuɗi yana da haƙora. Idan ka zo da ɗan mabuɗi da yake da haƙora sai ya buɗe ma. Haka kuma idan ka zo da wanda ba shi da haƙora ba zai buɗe ba. Shi yasa ɗaya daga cikin malama yayi a cikin abiyat ya kawo shurut na la ilaha illallah guda bakwai. Yake cewa man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana 'amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan yub'as yawm al 'ashri najin amina, fa inna ma'anaha alladhi alayhi dallat yaqinan wahadat ilayhi an laysa bil haqqi ilahun yu'bad illa al ilahu al wa'id al munfarid bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri jalla 'an ash-shariki wan nadhiri wa bi shurutin sab'atin qad quyidat wa fi nususil wa'i haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal ma'abba waffaqaka Allahu lima ahabba. Abu na farko, sharadi na farko, ka san me ma ka faɗi. Shi yasa Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Sai dai waɗanda suka shaida da gaskiya su ɗin suna sani. Shi yasa Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Jami' nasa yayi babi guda, ya ce babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Yace wad dalilu qawluhu ta'ala fa'lam
annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum.
Haka Allah maɗaukaki ya ce fa'lam, kaga min al-ilmi, ya ce ka sani annahu, cewa la ilaha illallah, kaga la ilaha illallah ta fito, amma sai Allah ya fara da sani, ka sani annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika, kaga aiki ne. Shi yasa kaga fa bada'a bil ilmi qabla al qawli wal amal. Shi yasa kamar yanda jagoranmu wanda na ji wani ɗan uwa yayi kirari wa dakta, Ya ce Muhammad bin Abdul Wahab na Najeriya. Wanda kuma za ka ga haka, idan ka ga dakta yana fushi to an taɓa Allah. Idan ka ga dakta yana tada jijiyar wuya to ya ga za a kauce wa gaskiya. Shi yasa wannan shaida ne, Allah kuma ya tabbatar da dakta akan haka. To kaga farko, abu na farko ka sani, wallahi da yawa yanda na fahimci 'yan ɗariƙu ba su san ma ma'anar la ilaha illallahu ba. Dan ba wanda ya san ma'anar la ilaha illallahu zai ringa faɗin abin da suke faɗi. Wanda idan ka ce la ilaha illallah, daman ka ce la ilaha nafaita jami'a ma yu'badu min dunillah, ka kore duk abin da ake bautatawa koma bayan Allah. Idan ka ce illallah, asbatta al-ibadata lillahi ta'ala, ka tabbatar da ibada ga Allah shi kadai. To yanda zaka gane ba su fahimta ba shine, mu kamar yanda malumanmu suka koyar da mu kuma suka yi mana hanya mai sauƙi don kada mu faɗa tarkon sheɗan, sai suka kakkasa mana ɓangaren tauhidi guda uku. Wa'insu malama kamar yadda Sheikhul Islam bin Taimiyya ya ce kashi biyu ne, wa'insu daga baya suka ce kashi uku ne. Kamar Usaimin, Allah ya masa rahama, a cikin Qaulul Mufid sharhin Kitabut Tauhid yayi ta'arifin tauhidi, wanda a wannan lokaci ya kawo anwa' nasa guda uku. Dan ya ce tauhidi a shari'a shine ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Yace tauhidi shine kadaita Allah bima yahtassu bihi, da abin da yake keɓanta da shi shi Allah ɗin, minar rububiyyati, na daga rububiyya shine ayyuka, kashewa, rayawa, azurtawa, ba da lafiya, dukkanin jujjuya al'amura Allah shi shi kaɗai yake. Akwai ayoyi da yawa amma lokaci ba zai kai mu mu janyo su ba. Sannan sai ya ce wal uluhiyya, sa'annan kuma da kaɗaita Allah gurin bauta. Duk wani abu na bauta haƙƙi ne na Allah shi shi kaɗai. A nan ne da dakta ya yi magana sai na fahimci kwata-kwata ma ba su ma san ma addinin musuluncin ba. Saboda yanzu kana cikin tsanani, Allah maɗaukacin sarki ya faɗi a ramma, amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahun ma Allah.
أإله مع الله.
Qalilan.
قليلا ما تذكرون.
Haka Allah Maɗaukaki ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Shin wane ne ke amsa wa mai matsananciyar buƙata idza da'ahu, idan ya kiraye shi? Dan ka gane wannan kiran, wannan neman agajin da za ka yi ibada ne. Sai Allah ya ce a ilahun ma'allah. Allah bai ce a khaliqun ma'allah ba, sai Allah ya ce a ilahun ma'allah. Shin yanzu a ce akwai wani abun bauta tare da Allah? Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne ƙwarai kuke tintintini, kuke wa'azantuwa. To yayin da ka shiga tsanani sai ka ce ba za ka yi kiran kowa ba, ba za ka nemi agajin kowa ba, sai dai Allah wanda ya halicce ka. Yanzu wannan sai a ce ka yi shirka. Wannan yanzu sai a ce a'a, saboda ka ce ba za ka nema gurin manzon Allah ba, sai a ce a'a, ai ka raina manzon Allah. Wanda malam yanda na fahimta, da suka fahimci za mu niƙe su da hujja da dalili, za mu yi musu titsiye, za su zo barbara su koma da ciki, sai suka yi dabara suka ce a'a, ai daman akwai saɓani tsakanin mu da ku cewa istighasa. Wai yanzu sun yadda mu ma Ana izina da saɓaninmu a nan sun yadda wai a ai daman ai akwai wannan, amma ba wannan ba ne, ai yanda aka faɗi abin ne. To mu koma surar da aka faɗi abin. Mu istighasa a wajenmu a musulunci, a aƙidanmu, ibada ce. To tunda ibada ce, sai ka ce ba za ka bautata wa Inyasi ba, ba za ka bautata wa Tijjani ba, ba za ka bautata wa manzan Allah ba. Yanzu da Allah nan na yi wani abu, ai ibada ce kawai. Dan na ce ba zan bautata wa manzan Allah ba, shikenan sai a ce na soki manzan Allah. Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa amma na san inda ake so a kai, ba manzan Allah ne target ba. Ka san malam suna da wata ƙa'ida wanda yake an samu wani jahili da ya danganta mana ita, amma tunda muka zo muka yi masa karatu bai ƙara danganta ta ba. Shine ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Da wannan ƙa'idar sun ba wa shewunai haƙƙin Allah, sun ba wa shewunai haƙƙin manzan Allah. Don wannan kiran da suke cewa a nemi agaji na manzan Allah ba shi suke nufi ba. Sheikh Muhammad Nazifi a cikin Ad-Durratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida, cikin juz'i na 1 shafi na 66 yake cewa idza masaka az-zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wa'id al-asri aghisni faqad daqa az-zamanu bi alihi fayatika bil altafi fi mu'dham al-amri ويكشف كل الكرب عنك بهمة علت فوق أفلاك السماوات والبدر ويأتيك بالخيرات من كل جانب ويدفع عنك الكرب في البر والبحر. Yace idza masaka zamanu, idan zamani ya shafe ka, bidaimihi, da matsassa, ka ji ƙaƙa na kayi, Allah za ka yi kira, sai ce a'a, fanadi, sai kai shela, ka ce Allah a'a, ka ce aya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani, ya wa'idal asri, ya makaɗaicin zamani, sai ka ce a gisini, a gazanni, kawo ɗauki. Shehu Tijjani fa ya mutu fa. Ko da yake to malam in ya faɗi daidai ne, rasul jarima ne ma na ɗana ya ce, amma fa ni ban kama suna ba ko, amma na taɓa kasan idan malami ya karanci shari'a sannan kuma ga dattako ga shekaru, duwayenka sai ka yi ka gama. A can Isha FM na so malam ya ambaci suna, nai nai nai, malam sai ya ce a'a, ya ƙi wayan. To ni ma ban kama sunan kowa ba. Sai ya ce wai kaga Shehu Tijjani fa ya mutu, Shehu Ibrahim ya mutu. Sai ya ce wai in kana so wai ka jarraba, ka ɗau hoton Shehu ka shiga ɗaki. Sai ce fa ba a yadda a zagi Shehu ba, eh, ba a yadda kada a zagi Shehu. Sai ce wai sai ka ɗauko hoton, sai ka ce wannan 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 kai ne ake ce ma waliyi, to in kai waliyi ne ka yi tasarrufin ka na waliyi na mutu. Ai ya ce jarrabawa zai yi, sai kabbara yadda ka san aya ya janyo. To hakan ma nan in ka shiga matsatsi, ka ce aya Tijjani, ka ce a ghisini faqad daqa az-zamanu bi ahlihi, shin zai iya? Sai aka ce fayati ka bil altafi fi mu'dham al-amri, sai ya zo ma da tausasawa cikin manya-manyan al'amura. Ba nan zai tsaya ba, wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin, sai ya yaye ma dukkanin wani damuwa da himmarsa. Akramakallahu, Allah maɗaukakin sarki ya ce fala tad'u min dunillahi wa na'am.
ولا تدع من دون الله ما لا ولا يضرك.
Na'am.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Wa in yamsaska Allah.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa yuridika.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Yusibu bihi.
يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Mahallin shahid, Allah ya ce wa iyam saska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, sai Allah ce fala kashifa lahu illahu, babu mai yaye shi sai shi Allah din. Amma nan sai aka ce Shehu Tijjani wa yakshifu, shi ma zai yaye kullal karɓi, dukkanin wani damuwa an ka gabarinka, bi himmatin, da himmarsa. Wannan himmar tasa ita ce Shehu Ibrahim ya je cikin Jawahirin Rasail, juz'i na 1, shafi na 38, yake cewa was'abu immata shaykhi fi zalika kulliha ya'sul murad. Yace wa huwa ma'akum aisu akhatartumuhu biqulubikum. Yace wa zalika sirrun kabirun. Shehu Ibrahim ya ce was'abu himmata shaykhi, ya ce ku lazimci himmar Shehu Tijjani. Yace fi zalika kulliha, cikin akan dukkaninsa, ya ce ya asulul murad, sai abin nema ko abin nufi ya samu. Sai ya ce wa huwa ma'akum, da Allah ku ji da kyau, wa huwa ma'akum, yana tare da ku shi Shehu Tijjani fa, haisu akhatartumuhu biqulubikum, duk inda kuka darsa a zuciyarku. Dan Allah wannan ba matsayin Allah ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce ma yakunu min najwa.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
ولا خمسة ثم ينبئهم Yastakhfuna minan nasi.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضي من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
To kaga a nan Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani wa huwa ma'akum, yana tare da ku, haisu akhatartumuhu biqulubikum, duk inda kuka darsa shi a zuciyarku. Kenan kai dan dariƙa in ka darsa yana nan gefen ka ko gashi a nan, in ka darsa gashi can a bayan wancan, to gashi can haka suka ce shine haisu akhatartumuhu biqulubikum, duk inda kuka darsa shi a zuciyarku. Yace wa zalika sirrun kabirun, wannan ma sirri ne mai girma. Shi yasa muridi aka ce idan ka zo ka zauna a bakin farin kyallen nan sai kana hararo surar Shehu Tijjani, kamar ga wani haske nan yana fitowa daga zuciyarsa yana zuwa yana shiga zuciyarka. Haka aka ce haka tashi daga wannan wazifa. To kaga wannan himma ta Shehu Tijjani ita ce can Sheikh Muhammadin Nazifi ya ce wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari. Sai ya ce kuma wa ya'tika bil khairati, Shehu Tijjani zai zo ma da alkhairai min kulli janibin, ta kowane ɓangare, ba nan zai tsaya ba, wa yadfa'u ankal karɓa, hakan nan zai ingije ma damuwa fil barri wal bahri, a dandagaryar ƙasa da kuma waje. Amma fa kafirai sun san Allah ne ke ba su kariya in sun shiga can cikin teku. Fa iza rakibu fil fulki.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
To kaga wa'annan kenan.
وإذا مسهم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه.
Allahu akbar.
فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
To kaga shi na Shehu Tijjani a cikin tekun shi yake ingijewa, a wajen ma shi yake ingijewa, kai ya faɗi da kansa. Duk da yake wannan baitin sukan danganta shi ga wa'ansu daga baya, amma Sheikh Muhammad Nazifi shi ma ya kawo shi, shine ala durratil bayda'i kana jitima'una wa fi qaba qausain jitima'ul a'ibbati wa ayantu israfila wal law'a war rida wa sha'atu anwar al jalal bi nazrati wa sha'atu ma fawqa as-samawati kulliha kadha al arsh wal kursiyyu fi tayyi qabdati wa kullu biladillahi mulki haqiqatan wa aqtabu amin ta'ati hukmi wa ta'ati ana qutubu aqtabil wujudi haqiqatan ala sa'iril aqtabi qawli wa hurmati. Yace tawassal bina fi kulli hawlin wa shiddatin aghisuka fil ashiya'i da'aran bihimmati ana limuridi hafizun ma yakhafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin muridi idha ma kana sharqan wa maghriban aghisu idha ma sara fi ayi baldatin. Daga farko dai talkhisi ne na suma dai sun je Isra'i da Mi'raji. Daga ciki sai yake faɗin abin da ya gani, wa ayantu Israfila wal lawha war rida. Ka san cikin Jawahirul Ma'ani ba su ne wa Ibn Taymiyya ƙarya ba, su ne masa sharri su ce wai ya leƙa lawhul mahfuz, wai yaƙin Tatar, saboda ya ce kataba ko kataba Allahu fil lawhi, saboda ya ce aka suka ce ya leka. Wallahi Shehu Tijjani cewa yi waliye habban kaɗa ban kaɗa suke yi cikin lawhul mahfuz, ba leka ba. Kaga can ba a ce an leka ba. Kuma Ibn Taymiyya ya faɗi dalilinsa, ya faɗi dalilinsa da hadisan da ya dogara da ayoyin da ya dogara, ya faɗi a cikin Majmu'ul Fatawa. Kaga shi bai ce ya leƙa Lauhul Mahfuz ba, kuma ɗalibinsa da ya kawo cikin Babul Firasa ya kawo. Amma Shehu Tijjani ya ce walihi in ya so har ban kaɗa ban kaɗa yake yi a cikin Lauhul Mahfuz. To hakan ma anan ya ce wa ayantu Israfila wal lawha war rida, yace kai wa sha'atu anwaral jalali bi nazrati, yace wa sha'atu ma fawqa samawati kulliha. Da Allah ɗinnan ma ɗinnan ai tana daga cikin siyaghil umumi ko? Yace wa shahadtu, naga ma komai kokof, fawqa samawati kulliha, sai taukidi da kullu. Ko wannan ma juz'iyya ce anan? Ai kaga ba yanda za a ce juz'iyya ce. Yace wa sha'attu ma fawqa samawati kulliha, yace naga abin da ke saman sammai duka kakab. Yace kadha al'arshu wal kursiyyu fi tayyi qabdati, yace ai da kursiyin ta Allah fa wasi'a kursiyyus samawati fa, yace da ita da al'arshin diya damke su. Yace wa kullu biladillahi, yace dukkanin garuruwan Allah mulki haƙiƙatan, yace a haƙiƙa fa mallaki na ne, a haƙiƙa kaga ba na Allah bane, nasa ne. Yace kuma ala aqtabiha min ta'ati hukmi wa ta'ati. Sannan yace kuma tawassal bina, shine ku kama kafa da mu, ku yi tawassali da mu, fi kulli haulin wa shiddatin, cikin dukkanin wani tsanani da damuwa da firgici. Sai yace aghisuka, zan kawo ma agaji, fil ashiya'i, cikin abubuwa kakab, daharan mutukar zamani, bi himmati, da himmata. Kaga ita ce Shehu Ibrahim yace su lazimce ta. Ita ce kuma a ta aka ce wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin. Ka saurara da kyau, zaka ji in mutum ya shate masa karo ko gabatarwa zai siya ce ya himmata shekhi, Shehu Tijjani yake gayawa, ya himmata shekhi ihdiri lana bi adal mahadari, wai ta zo musu a nan. To wannan himman ma a nan yake cewa a ghisuka fil ashiya'i da'aran bi himmati. Sai ya ci gaba da bayani, ya ce ana li muridi hafizun ma ya khafu, ya ce ni mai kiyaye wa muridina ne duk abin da yake tsoro. Yace wa ahrisuhu, kuma ina tsare shi min kulli sharrin, daga dukkanin wani sharri, wa fitnatin, daga dukkanin wata fitina. Shi yasa lokacin da aka tsare jikan Shehu, aka yi kidnapping ɗinsa, muka ce ya ce zai zo, bai zo ba. Wai sai wani ya fito ya ce ai karama ne. Muka ce karama ta naira, tunda ai an tattara kuɗi an biya. Muka ce wannan karama ko arne ya yi ta, kuɗi ne kawai yake aiki. Haka suka ringa bi, aka ringa tattarawa. Kuma nan gashi Shehu ya ce muridi iza ma kana sharqan wa maghriban, ya ce muridi na idan ya kasance a mahudar rana ko a mafaɗar rana, ya ce aghisuhu, ni zan agaza masa. Yace idza ma sara fi ayi ballatin, in ya tafiya cikin kowane gari. Amma sai ga jikan Shehu ana tattarawa ayi karo karo. Kaga kenan Shehu bai zo ba. To irin wannan abun suke so malam ya zo ya faɗi a nan, irinsa ne suke so Ahlus sunna su zo su faɗi, shine tauhidi. Yanzu dan Allah da kai da Kirista, ai sai in ce ma gwara gwara. Kirista ɗin ai shi sai da ya zaɓi annabi a zatansa ko, amma kai ko wannan ba sunansa a cikin Alƙur'ani, babu a hadisi, malama ba su ambace shi ba. Kai wani ma fa fata ku iri ɗaya ce, ya je daga can, kaga ai bai kamata ya fika wayo ba. To irin wannan suke so mu zo mu ringa yi. Shi yasa kaga a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma ba su fahimci tauhidin komai ba. Mu ba da misali, duk wani abu da Allah ya ba wa manzon Allah, Allah ya keɓanci manzon Allah da shi, zaka ga Ahlus sunna kamar yadda suke tabbatarwa game da Allah gurin tauhidi, shi manzon Allah ba a yi masa bauta. Amma Allah wa'adahu la sharika lahu ne fi ibadatihi. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajenmu saboda kishinsa wa'adahu ne shi ma la sharika lahu fi manzilatihi, babu wani wanda za a kara ko a raba ko a tura ko a ce a'a za a iya kara shi zuwa ga manzon Allah, ba ma yadda. Amma su duk wani abu da Allah zai ba manzon Allah za su ba wa Shehu. Yanzu tsaya na ba ku misali a cikin Ad-Durratul Kharida, shari na Al-Yaqutatul Farida. Kafin nan a hadisi manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Kaga wannan hadisi ne ingantacce. To a cikin Ad-Durratul Kharida sai aka ce falyatabawwa maq'adan fin nari man iftara ala an-nabi al-mukhtari kadhaka muftarin ala Tijani maq'aduhu yakunu fin nirani. Kaga a nan ba wai kawai a'a an bashi matsayin manzon Allah ba ne, sai da aka ƙaryata manzon Allah kuma. Aka ce wanda yayi ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tanadi gurin zamansa a wuta, wannan daidai ne. Sai aka ce kazaka muftarin ala Tijjani, hakan nan ma wanda yayi ƙarya wa Shehu Tijjani maq'aduhu yakunu fin nirani, shi ma gurin zamansa zai kasance a wuta. Ya tabbata a hadisi, bakin da baya ƙarya, bakin masoyinmu, bakin wanda ya fi kowa daraja, matsayi, martaba, Allah bai ba, Allah ba zai ba.
Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu faqad sasa insal khalqi turran wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Manzan Allah ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzan Allah ya ce lallai ƙarya gare ni ba kamar ƙarya ce ga wani ba. Da Allah ka duba irin tarkibin da manzan Allah yayi. Yace inna kadhiban alayya, ya ce laysa, kaga tana daga cikin hurufin nafi, laysa ka kadhibin, ka kadhibin ala ahadin, ga nakira, annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum ko ta'ummu. Manzon Allah ya ce lalle ƙarya gare ni ba ƙarya ne ga kowa ba, kowaye mai shi. Yace duk wanda ya min ƙarya ya tanadi gurin zaman sa a wuta. Amma kaga na aka ce wanda yayi wa Shehu Tijjani ƙarya irin ƙarya ne wa manzon Allah. Dan Allah ba a ƙaryata manzon Allah ba. Shi ya ce ba kamar aiwa wani ƙarya ba ne. Ai da akwai Shehu Tijjani sai ya ce ban da shi. Amma suka ce a'a shi ma hakan ne. Hakan nan daga ƙarshe Shehu Ibrahim cikin Kashiful Albasa an Faidatul Khatimi Abul Abbasi yana magana ganin Allah. Shin walihi zai iya ganin Allah a wannan duniya? Ya naƙalto wata magana ta cikin Ar-Risalatul Qushairiyya, shine hal tajuzu ru'yatullahi bil absar al-yawma fi dunya ala ji'atil karama. Ya kawo bayani da yaje can sama sai ya ce qultu wa qad sahha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ra'ahu lailatal isra'i wa ma jaza an yakuna mu'jizatan linabiyyin yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin wala farqa bainahuma illa at-ta'addi ala as-sahih al-maqbul. Nan ma ya ce walihi zai iya ganin Allah. Wai hujja manzan Allah ya ga Allah, tunda manzan Allah ya ga Allah da idansa, to shi ma walihi zai iya gani. Allah ya sa mu dace. Dan haka dai an ce lokaci yayi, amma akwai abubuwa da sai kun ji bulala. Allah ya shirye ku, fatan mu kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ai ba lokacin ta'aliki. Ya kamata mu sake ku je ku huta. Ɗaya fa saura. Sai yasa ina ganin yanzu idan kana da abincin ka ma ya kamata ka yi suhur yanzu ka ɗaya saura. An ka kwanta mai yiwa ka makara. Allah saka da alheri. Wallahi an yi karatu sosai da darasi. Kuma da kuka yi hakurin zama, Allah ya muku albarka. Allah saka da alheri. Akwai shi abin Abu Abdullahi Salafi ya ba da wannan littafi wanda yake bayyana yadda Shehu Ibrahim Inyas ya rasu, ya mutu kai. Eh to ya rasu ko ya mutu? A shafi na 37, inda da ya faɗa bai karanta wurin ba, ya ce to za a iya karanta mutane. Gashi nan kawai na ganin kusan satara biyu ne. Ya ce fastawa jalisan wastaqbala alqiblata wa ada ila ittijaihi yaqulu ya rab khamsa daqa'iq khamsa daqa'iq fatuwfi radiyallahu anhu wa anna wa bihi amin. A daga nan sai yake cewa Shehu a lokacin shi Ibrahim ya a lokacin bai da lafiya, Alhaji Ibrahim to lokacin da ya zo mutuwa sai da yana kwance da sai miƙe ya zauna. Bayan ya miƙe ya zauna sai ya fuskanci alƙibla. Ya fuskanci alƙibla sai sake koma ya kwanta. Da ya sake koma ya kwanta yake cewa ya rabbi khamsa daqaiq a bani minti 5, khamsa daqaiq a bani minti 5. Fatuwfiya, a wannan halin da ya mutu. So ke kaga nan ya tabbatar da ya kalmar shahada ba, kuma abin da yake nema a bashi jinkirin minti 5, amma ba a bashi ba ya mutu. Allah raba mu da irin wannan mutuwa. Allah raba mu da irin wannan mutuwa. Eh?
Allah ya saka da alheri. Da Allah ku yi haƙuri, ba za mu samu daman ba ku lokacin tambayoyi ba saboda lokaci ya ƙure, wajen ɗaya saura, kuma azumi ake yi. Hakan na abinda malamanmu suka karantar da mu da abubuwan da bayan suka yi, Allah sai amfane mu duniya da lahira. Muna fata da Allah in za a fita, a fita cikin nutsuwa. Kun ga masallacin a cike yake, don Allah fita cikin hankali. Kuma ba ma son yanzu wani ya ce zai je gaida malamanmu. Da Allah dare ya riga ya yi, a yi haƙuri. Wanda zai gaishe su ma sai dai da safe, amma yanzu kan da Allah ya musu haƙuri su je su huta. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.